أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. صدق الله العظيم.
لا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a irin wannan rana ta yau, wata ta yi daidai da a yammacin 20 a goma sha nawa? 12 ga watan Zulhajji, 12 ko 11? A 11 ne. Ko? To, alhamdulillah, 11 ga watan Zulhajji, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 7 ga watan 6, shekara ta 2025 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama domin gabatar da goron sallah a wannan farfajiya ta Darul Fikri mai tarin albarka, wanda alhamdulillahi wannan goron sallah yau ne za mu fara shi. Gobe in Allah ya so ya yarda za mu gabatar da ci gabansa a masallacin Yaro Gambo. Yauwa, jibi kuma za mu gabatar da ci gabansa a masallacin Malam Kawuwa da ke unguwar Tandari. To, insha Allah kuma rabbi, wannan karatu na goron sallah zai shiga anguwanni mabambanta in Allah ya yarda. A lantar da za mu gabatar a yau, insha Allahu za ta samu take kamar haka: amfanin sadaka da kuma irin kariyar da sadaka take bayarwa ga mai yinta. Alhamdulillahi, mun sani idan an ce sadaka, sadaka wani aiki ne na alkhairi wanda ɗan adam yake aikatawa, imma da kuɗi, imma da abinci, imma da wani abu mai amfani yake ɗauka ya ba ma ɗan uwansa ɗan adam a madadin kyautatawa, a madadin taimako wanda zai inganta rayuwarsa ko zai taimaki rayuwarsa, wanda wannan Aikin alheri ɗin wani aiki ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani ya kwaɗaitar a guri da dama na Alƙur'ani wajen yin sadaka ɗin. Don haka yin sadaka wani muhimmin aiki ne na alkhairi wanda me yi insha Allahu rabbi zai ga sakamakon abin da yake aikatawa. To, ita sadaka idan an samu dama ana yin ta da kuɗi ko da abinci ko kuma da nama, musamman a wannan lokaci da muke ciki. Lokaci ne wanda jama'a da dama an yi layya amma ba su samu damar yin layya ba. Idan kai ka ɗauki abin a nama ka kai musu suka ci suka ji daɗi, to wannan shigar da farin cikin da kai cikin zuciyarsu, Allah subhanahu wa ta'ala zai yaba maka kuma zai biya maka buƙatar. Don haka ita sadaka tana zama dalili na ninkuwar dukiyar mutum, dalili na haɓakar dukiyar mutum, dalili na yawaituwar arzikin mutum idan har mutum yana bayar da ita. Akramakallahu, za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Baqara, yana cewa masalin lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Allah ya ce misalin wanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah. Wato dukiya mun sani abinci yana cikin dukiya, riga tana cikin dukiya, domin dukkansu da abinci da tufafin sawa wa'innan ba za a same su ba sai ta hanyar kuɗi. To idan ka ɗauka ka bayar, kamar misalin mutumin da ya ɗau kuɗi ne ya yi sadaka da shi. To wannan sadakar da ka bayar, Allah subhanahu wa ta'ala a dalilinta Allah subhanahu wa ta'ala zai ninka abin da kake da shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin wanda suke ciyar da dukiyoyinsu cikin hanyar Allah. Allah ya ce kamar sali habbati, suna nan ne abin da suka ciyar kamar misalin ƙwaya ce. An batat sab'a sanabila, Allah ya ce ta fitar da, ta tsirar da zangarniya guda bakwai. Allah ya ce fi kulli sumbulatin mi'ata habba. Allah ya ce a cikin dukkan zangarniya ɗaya akwai ƙwaya guda ɗaya. Wato idan aka ce ka ɗauki ƙwayar gero ƙwaya ɗaya, ka je ka binne a jeji, wannan ƙwayar gero da ka je ka binne a jeji ƙwaya ɗaya ce. Idan ta tashi wannan ƙwaya ƙwaya ɗaya da ka binne, sai ta tsirar da wato zangarniya zangarniya guda bakwai. Kun ga ƙwaya ɗaya ka binne, amma ƙwaya ɗaya ta fitar da zangarniya guda bakwai. Bayan wannan zangarniya guda bakwai ɗin, sai Allah ya ce fi kulli sumbulatin mi'ata habba, jikin dukkan zangarniya ɗaya idan an ƙirga za a samu ƙwaya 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 100. Don haka idan ka haɗa wannan ɗari ɗari ɗin sau bakwai, zai baka nawa? Zai baka 700.
To wannan misalin mutumin da ya ɗau sadaka kenan ya bayar, Allah subhanahu wa ta'ala zai albarkaci abin da yake da shi, kuma Allah zai haɓaka wannan abin da yake da shi, kuma Allah zai yalwata abin da yake da shi. Kenan yanzu da yawan wadda suke yin layya, in dai har sun samu dama sun bayar da nama, kila wannan naman da suka bayar ya zama sanadin da shekara mai zuwa Allah zai ninka musu samunsu abin layyar da suka yanka na bana, na baɗi sai ya fi shi, saboda Allah ya yi albarka ga wannan naman, ga wannan hanyar samun nasu. Don haka sai Allah ya ce mana wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ya ce shi yake ninninka a abin da ya so a ga wanda ya so. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ya ce yana ninkawa ne ga wanda ya so. Sai Allah ya ce mana wallahu wasi'un alim. Allah ya ce shi mai yalwatawa ne, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala masani. Kenan anan a Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar mun ji yanda Allah yake albarkantar dukiya idan ana yin sadaka a cikinta. Kuma akwai wata aya aka rabaka Allah a cikin suratul Sabai da Allah ya ce qul inna rabbi yabsitu rizqa liman yasha.
Inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir.
Qul inna rabbi yabsitu rizqa liman yasha min ibadihi.
Yabsutu rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdir. Wa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana qul inna rabbi yabsitu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Allah ya ce lalle ubangiji na subhanahu wa ta'ala yana shimfiɗa arziki ne ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a alan gurba za ka zauna a nan bayi, sai dai a sa kujerar ta same ka ana, ko ka koma can ko kujerar ta same ka ana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul inna rabbi yabsidu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Allah ya ce ubangiji na subhanahu wa ta'ala yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kuma Allah yana talauta wanda ya so. Wato nan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana in kaga talauci a tare da mutum, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya kaddara masa, kuma idan Allah ya so ya zama talaka, duk juyin da zai yi bai isa ya fidda kansa a ciki ba. Ila kuma za ka ga rayuwa tana nunawa wani kafi shi wayo, kafi shi komai na fahimta da yadda za a yi kuɗi ya juya ya zama kuɗi, amma kila sai ya zama miloniya mai kuɗi, kai kuma ka zama a sakataransa, kawai kai aikin ka ya sa ka rubutu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Sai Allah ya ce mana wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Ba wani abin da za ku ɗauka ku ciyar, ba wani abin da za ku ɗauka ku bayar. Allah ya ce face wannan abin da kuka bayar zai zama sanadiyar wani canji da Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo a cikin nemanku, wani canji da Allah zai kawo a cikin dukiyarku. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa huwa khairur raziki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma shine mafi alkhairin mai azurtawa. Don haka a nan wannan ayar ma ta nuna mana duk lokacin da ka ɗauka ka bayar, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ninka abin da kake da shi a lokacin da ka ciyar. Don haka ciyarwa da taimakawa.
Don haka abin da ɗan adam ya ɗauka ya bayar zai zama sanadiyar ƙarin a canji a cikin rayuwarsa idan har yana bayarwa. Shine yasa za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba wata rana da rana za ta fito ta faɗi face lokacin da ranan nan ta hasko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, illa wa malakani yanzilan, yaqulu ahaduhuma Allahumma a'adi mumsikan talafa wa a'adi munfikan kalafa. Yace ba wata rana da za ta fito ta faɗi face ana samun wasu mala'iku da suke sauka daga sama. Manzon Allah ya ce, yaqulu ahaduhuma, ɗaya daga cikin mala'ikun yana cewa, Allahumma a'adi mumsikan talafa, ya Allah, wanda ya riƙe saboda ma kar ya dinga kashe kuɗi ya ƙi yin aure, ballantana ma ya dinga ɗiba yana ba wa matarsa da 'ya'yansa suna ci, saboda ma kar ya dinga kashewa shi baya sadaka, saboda ma kar ya dinga kashewa shi baya kyauta, saboda kar ya dinga kashewa shi baya taimako. Manzon Allah ya ce to mala'ikun nan sai ɗaya ya dinga cewa, ya Allah, irin wa'innan mutanen da suke da ƙanƙamo, ya Allah, ka dinga haɗa su da asara duk wayewar gari. Asara kawai. Shi wannan mala'ikan in dai kai mai tauri ne, baka taimako, baka alheri, to shi mala'ikan aikinsa ya roƙa maka asara kawai. Kuma ka san tunda Allah ne ya sa shi ya roƙa, wallahi Allah zai amsa. A Allah ne ya sa shi ya addu'ar fa, to Allah zai sa shi ya addu'ar, Allah ya yi watsi da shi ne? Ba zai yiwu ba. Manzon Allah ya ce wa yaqulu al-akaru, ɗayan kuma yana cewa, Allahumma a'adi munfiqan khalafa, ya Allah, duk wanda yake ɗauka yake bayarwa, ya Allah, ka dinga kawo masa canji. Abinda ka bashi jiya, Allah ka sa na yau ya fi na jiya. Abinda ka bashi na shekaran jiya, Allah ka sa na jiya ya fi shi. Wato Allah subhanahu wa ta'ala zai dinga kawo canji idan har mutum yana taimakawa bayin Allah. Don haka taimakawa bayin Allah sababi ne na ƙara shimfiɗar arziki a cikin rayuwar ɗan adam. Kuma akramakallahu, akwai wata aya ma a cikin Suratul Rum, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana, wa ma ataitum min riban.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, wa ma ataitum min riban yarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Allah ya ce a duk abin da kuka bayar domin ku dan samu wani ƙari na kuɗin jama'a ta hanya haramtacciyar hanya, to duk abin da kuka ɗauka kuka bayar domin ku samu kuɗin ruwa a kai, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ba zai ƙara wannan kuɗin ba, Allah ba zai yi albarka ga wannan kuɗin ba, Allah ba zai sanya ci gaba a cikin wannan kuɗin ba. Sai Allah ya ce mana, wa ma ataitu min zakati turiduna wajha Allah, duk abin da ka ɗauka ka bayar, in ma naira 5 ce, in ma naira 10, in ma Murtala, kar ka rena abin da za ka bayar. Da ka rena, shedan ya shiga ciki, zai hana ka. In naira 50 ce ko naira 100, ɗauki ka bayar, Allah yana gani, Allah zai nuna ma ya san ka bayar. Don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, wa ma ataitum min zakati, duk abin da kuka bayar na sadaka, Allah ya ce turiduna wajhallahi, wanda kun yi dan Allah ne, fa ulaika humul mudhifuna. Allah ya ce wannan shine zai zama abin ninkawa a cikin rayuwar. Allah zai ninka, Allah zai haɓaka wannan abu da ka bayar. To wannan inda sadaka take zama sanadin haɓakar Arzikin mutum da ci gaban rayuwarsa. To akwai kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana idan har kana ba da sadaka da.